Za ku ga da mai shi da mara shi duk sun zama masu shi. Da mai shi da mara shi duk sai sun zama masu shi. Saboda in wani ba yi da shi, duka za su kalli su ne ba su da shi. Za a haɗa a ƙulla shi. Shata ya ce yawan mutane su ne mai, su ne kasuwa. Ni ku raba ni da tarin rumfuna. In dai za a haɗu a ce gashi an haɗu, wallahi arziki zai zo. Gashi suna haɗuwa a yaƙin Badar, sun fito ba su da komai, dukiyarsu aka ƙwace, sai gashi sun koma da arziki. Sun make maƙiya, sannan kuma sun koma da ganima. Ila mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa Allah ya gaya ma manzo Allah, ya ce da kai ne a ce zaka ciyar da zinare gabas da yamma, kudu da arewa, a ce ka ciyar domin zukatansu ya haɗu, wallahi ba za ka iya ba. Amma Allah subhanahu wataala shine ya haɗa maka zukatansu, domin shi mabuwayi ne mai hikima. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kila mun gane wannan da kyau. Sai ya kira manzansa ta ɗaya daga cikin hanyoyi wanda Allah subhanahu wataala yake kiran manzo. Ya kira shi da ya ayyuhan nabi, ko? To wani wurin kuma sai ya ce ya ayyuhan rasul balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Na'am.
فإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Na'am.
والله يعصمك من الناس.
Allah ya ce ya ayyuhan rasul, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka, isar da abin da muka sauka zuwa gare ka, isar da abin da Ubangijinka ya saukar zuwa gare ka. Allah ya ce fa in lam tafa'al, matakar baka aikata ba, ma'ana matakar baka isar ba, ba ma ballagta risalata, baka isar da saƙon Allah. Wallahu ya'asmuka minan nas, Allah zai tsare ka daga sharrin mutane. Inna yasa tun daga suratul Fatiha har ya zuwa suratul Nas annabi ne ya isar da shi. Ila mun gane wannan da kyau, a ɗan shekaru da su wuce 23. Wani wurin kuma sai Allah ce ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Na'am.
قم الليل إلا قليلا.
Allah ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake lulluɓe. Qumil layla illa qalila, tashi salbil layl. Isalla da daddare illa qalila, sai dan kaɗan. Wani wurin Allah ya ce ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر.
Na'am.
قم فأنذر.
Na'am.
وربك فكبر.
Na'am.
وثيابك فطهر.
Na'am.
والرجز فاهجر.
Na'am.
ولا تمنن تستكثر.
Allah ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda kake lulluɓe. Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Zama bai ganka ba, kwanciya ba naka. Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi. Wa thiyabaka fadahhir, tufafinka ka tsarkake shi. Wa rujza fahajjir, gumaka ka kaurace musu. Wala tamnu tastaghfir, kakka yi kyauta kana neman ƙari. Wali rabbika fasbir, game da bautan Ubangijinka kai haƙuri. Ku saurara. Irin wa'annan khidab din shi Allah yake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaki taba jin yana ya Muhammadu da zaki ji. In kika ji Muhammadu, so sai a hada da risala. Shi yasa za ku ga ya maimaita a wasu surori. Kun ga kamar suratul Ahzab, an kira shi da suna mai, Allah ya kira shi da Muhammadu. Wa ma Muhammadin.
وما كان ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammad bai zama uban haihuwan ɗayan cikin ku, mana bai zama uban haihuwan mazajen cikin ku. Shi uba ne na risala, uban kowa. Walakin rasulullahi, shi manzan Allah, wa khataman nabiyina, sannan cika makin annaba. In ka koma Ali Imrana, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Sai ya ce
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Na'am, wa man yanqalib
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Sai ya ce
وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad manzo ne, manzanni da yawa sun wuce kafin shi. Afa'in mata, idan ya mutu, a win kutila, ko an kashe shi, in qalabtun ala aqabikum, sai ku koma kan digadigan ku na kafirci. Wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurrullaha shay'a. Duk wanda ya koma kan digadigan shi na kafirci bai cuci Allah da komai ba. Wasa ya jazillahu shakirin, da sannan Allah zai sakan kama masu godiya. In ka sake gangarowa sotu Muhammad, wa aminu bima nuzila.
وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Allah ya ce wa amanu bima nuzila ko ala Muhammadin, ku yi imani game da abin da muka saukar ma Annabi Muhammad. Kaga shi ma nan sai aka kira shi da Annabi Muhammad, sai aka jingina da mai imani. Ka sake koma suratul Fatahi, Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله.
Na'am.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, lalle Annabi Muhammad manzon Allah. Alladina ma'ahu, wa'inda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kufari, masu tsananta makafirai ne, ruhama bainahum, masu tausayin junansu. Ka sake koma cikin suratul Safi, sai aka kira shi da Ahmad. Sai Allah ya ce wa in qala Isa ibn Maryama.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
Na'am.
ومبشرا برسول من بعد اسمه أحمد.
Kaga sai ya ce wa mubashiran bi rasule, shi mai bishara ne ga wani manzo, ya ti min ba'di, wanda zai zo bayana. Sai ya ce ismuhu Ahmad, sunansa wa? Ahmad. Dan kika bi duka sai kiga ashe hanyoyin Allah yakan kira annabi da ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaffir, amma ba za ki taba je ce ya Muhammadu. In kin ji Muhammadu sai a hada da manzanci. Sai malamai suka ce duk inda ga ya ayyuhan rasul, za a yi magana akan manzanci. Duk inda ga ya ayyuhan nabi, za a yi magana akan hukunci. Duk inda kika ga an kira Annabi Muhammad da Muhammad, to ishara ce, ishara ne ga nuna martaban annabi. Shi yasa a duk inda aka kira Muhammad ɗin, ku bi da kyau ku gani, ya fara da suratul Ahzab, an kira ta mene? Suran rindina, suran yaki. A sai yaƙin gazwatul Ahzab ayan ta zo. In ka koma na suratu Ali Imrana, a siyaƙin yaƙin Uhudu ayan ta zo. In ka sake komawa suratu Muhammad, abin da ake kiran suran suratul Qital. In kika sake komawa na cikin suratul Fatahi, a siyaƙin sulhun Hudaybiya, yaƙin Hudaybiya, a siyaƙin ayan ta zo. In ka koma suratul Safi, ita ma haka, kaman ishara ne Allah yana so ya gaya maka Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi, hukuncinsa kisa. Shi yasa gaba ɗaya ayoyin sai suna zuwa a siyaƙin mene? Yaƙi. Duk mutumin da ya keta mutuncin manzan Allah, ya zagi annabi, hukuncinsa kisa. Ila mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa kuka ga a wannan sai ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce hasbukallah, Allah ya isa maka, Allah ya ishe ka, Allah ya isan maka, wa manittaba'aka minal mu'minin, haka ma Allah ya isar maka, ya isar ma waɗanda suka biyo ka cikin mu'mini. Duk wani mummuni Allah ya isar masa. Allah ne isasshe, Allah ne sama da kowa, Allah za a dogara gare shi. Na ga wani mai kayan naɗi a ka ya zo yana magana akan tauhidi. Ishi to wani tauhidi ne za a gaya mana, wani tauhidi za a nuna mana sama da wanda muka sani? Mun tauhidin da ake so a nuna mana shine wai annabi bai isa ba, shine mu ɗauki annabi bai isa ba. Ce to wannan tauhidin ko ba mu ba ruwanmu da shi, mu annabi ya isa. Tun da gashi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna. Ina gefe kawai sai na tuntsire da dariya. Shi yasa kullun yan bid'a ina ba ku shawara, wallahi ku haƙura da karantar da fiqihun ku kawai a zaure. Wallahi ka ku kuskura ku ce za ku yi magana akan tauhidi, domin da kun buɗe baki za ku yi magana akan tauhidi, girman ku sai ya faɗi. Sai mu ga gaba ɗaya ba ku san tauhidin ba. Ku haƙura da karantar da fiqhu, ku kame baki akan sunna. Da kun tashi za ku yi magana akan sunna, wallahi girman ku faɗi yake a idon. Yanzu wannan mai wannan magana kaga bai bambance itiyan, al-itiyan da at-tawakkul ba. Cewa da manzan Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, wannan itiyan ne, zuwa da abu ne. Shi kuma Allah ya ce wa ma atakumur rasul
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce wa ma atakumur rasul fahuzuhu, abin da manzo ya zo muku da shi ko da ka. Manzo me yake zuwa da shi? Sako. Sako daga wa? Daga Allah. Fahuzuhu wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku, fantahu, ku hannu. Duk abin da ke da alaka da shari'a, duk abin da ke da alaka da ibada, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a sama. Amma da aka zo wajen tawakkulu, a tawakkul haz, shi kuma a nan Allah subhanahu wataala sai ya cire a hannun manzon Allah. Shi kanshi manzon Allah, Allah ya ce fa in tawallau
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Na'am. Da Allah ku ce Allahu akbar. Da annabi yake ana fa in tawallau, in suka juya baya, fa qul hasbi Allah, kace Allah ya ishe ni, kace Allah ya me ya ishe ni. Fa qul hasbi Allah alaihi tawakkaltu, zuwa gare shi na dogara. Fa qul hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu
لا إله إلا هو عليه وهو رب العرش.
Idan suka juya baya, ka ce Allah ya ishe ni, shine wanda babu an bauta da gaskiya sai shi, gare shi na dogara. Kaga annabin sai aka ce ya ce mene? Fa qul hasbi Allah. A wani wurin Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده.
Na'am.
ويخوفونك بالذين من دونه.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, ashe Allah bai ishi bawansa ba. Duk wani bawan Allah na gaskiya, Allah ne ya ishe shi. Ga Allah yake dogara. Allah ya ce suna tsoratar da kai da wanda ba ni ba. Ashe Allah bai zamo ma'abucin kamu ba. Suna tsoratar da kai, Allah ya ishi duk wani bawa. Ku saurara, sahabban manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin yana raye, za a buga yaƙi da kafirai. Bayan an yi yaƙin Badar, sahabbai hankalinsu ya tashi saboda an jikata su. Aka sake sa ranar yaƙi za a gwabza. Bayan shekara ɗaya za a sake haɗuwa a Badar. Sai fari ya samu sahabban manza, sai fari ya samu kafirai. Allah ya jarrabe su da fari, ba abinci, da wakan sun bushe, raƙuman sun bushe, ana ta kaiwa ke ta kaya. Amma su nuna gajiyawarsu sun kasa, saboda sun yi alƙawari da manzan Allah, kar a ce sun warware alƙawari. Sai suka yi jinga da wani mutum ya zo Madina ya tsorata annabi da sahabbai, ya gaya musu cewa fa kafirai fa sun yi tattali, ku janye yaƙin nan. Kaga idan annabi da sahabbai suka warware, shikenan kun ga sun kore, sun sha da ƙarami. Wannan mutum ya shigo, yana shigowa ya ga Madina ba abin da ake yi sai fiso da sulken yaƙi, takubba, garkuwa. Ba abin da ake gyarawa ake training ɗinsu sai dawakai da raƙuman da za a je a kutsa filin daga. Sai zo ya samu manzan Allah da sahabbai, yace naga kuna ta shirye-shirye ne, me ke faruwa? Suka ce gobe ne haɗuwanmu da su Abu Sufyan. Yace ai ko gumma da na shigo. Ce Muhammadu, ce ina ba ku shawara, yaƙin nan ku janye shi, domin fa sun yi tattali, wallahi sun yi tattalin yaƙi a kanku, karan ba zai muku daɗi ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko ni kadai sai na tafi, ko ba komai a hannu. Sai na Abubakar ya ce sai na bi ka, sai na Umar ya ce sai na bi ka, sai na Usman ya ce sai na bi ka, sai na Ali ya ce sai na bi ka. Sahabbai suka ce sai mun bi ka, mun dogara ga Allah. Allah ya ce allazina qala lahumun nas innan nasa
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم وزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Me ya faru? Fanqalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Allah ya ce allazina qala lahumun nasu, su ne waɗanda aka ce musu, aka ce su ne waɗanda mutane suka ce musu. Qala lahumun nasu, mutane suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutane sun yi tattalin ƙarfi a kanku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana. Wannan kalman bai ƙara musu komai ba sai imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai suka ce Allah ya ishe mu, kuma ga annabi a wajen. Sai suka ce Allah ya ishe mu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, madalla da wakilcin Allah, mu mun dogara ga Allah. In aka zo filin tawakkali, algafata mala, ga Allah ake dogara, mai kayan kunshin nadi.
Ba a dogara da manzan Allah. In dai an zo babin tawakkali, Allah ake dogara da shi. Wancan da kake magana, kana maganin al'itiyani ne, zuwa da sako. Shi ma ka sake komawa yadda za a gane check and balance, ka gane daƙiƙancinsa. Walau annahum rudu ma atahumullahu.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله من فضله.
Sai ya ce
وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله.
Na'am, inna
إنا إلى الله راغبون.
Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasula, da a ce su sun yadda da abin da Allah ya zo musu da manzan Allah. Kaga abin da Allah ya zo musu da shi da me? Da manzan Allah. Wa qalu hasbunallah, suka ce Allah ya isar mana. Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuli. Da sannan Allah zai zo mana da falalansa da me? Da ainihin me? Da sannan Allah da manzansa za su zo mana da falalansa. Ila mun gane wannan da kyau. Kai, ba ku yi magana ba. Kun gane wannan da kyau ko? Da sannan Allah zai zo mana da falalansa da manzan Allah. Inna ilallahi raji'un. Mu zuwa ga Allah me? Zuwa ga Allah muke kwadayi. Kaga shi ma anan sai sake nuna maka itiyanu, Allah zai zo da shi, manzo zai zo da shi. Ilimin gane wannan da kyau. Kisa ga hatta in Kala Kato, ai anan jahilcin su ya bayyana. Kun gane wannan? Anan jahilcin su ya me? Ya bayyana. Sannan hasbu, tawakkali, sai ya ce hasbunallah. Sai sake baka wani karatun a gaba, inna ilallahi ragibun. Shi ma ragaba na Allah ne, kwaɗayi, domin ya ce fa'iza faragata.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Allah ya ce fa'iza faragata fansab, idan ka ƙare ibada ka kafu, wa ila rabbika faragab, zuwa ga Ubangijinka kai kwaɗayi. Hatta ragaba shi ma na Allah ne. To inda ‘yan bida'a suka samu ruɗu wurin saƙon al'itiyanu, zuwa da saƙo, sai suna ganin annabi za a iya karɓar saƙo a hannun annabi, sannan za a iya karɓa kuma a hannun wani. Da aka zo wurin hasbu, tawakkali, sai shi kuma suka cire dogaro ga Allah, sai shi kuma suka ba manzan Allah. Kun ga ta ko'ina sun ɓace. Wurin saƙo, mu a aƙidanmu, yadda za a kaɗaita Allah da bauta, haka annabi kaɗai za a kaɗaita da biyayya. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadin rasulullah. Da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'badallah illa bima shara'a. Mu aqidan mu kenan. In dai bauta ne, in dai ibada ne, to ba za a karɓe shi a hannun kowa ba sai ta hanyar manzo Allah. To su kuma ba haka ba, za a karɓa ta wurin Shehu Tijjani. In yasi ma yana da naushi nashi kalan bauta. Ilimin gani. Abdulkadir shi ma yana da nashi. Kai hata malaminka, malamin shi yana da nashi. Shi sa yanzu yanzu nan daga nan zuwa faɗuwa rana a cikin garin nan, a wannan zariyar namu, za a iya kyankyashe ibada kuma kaga mutane sun fito. Kuma in aka yi za a samu mene? Za a samu lada. A wannan watan Ramadana ɗin aka yi bikin takalmi annabi. Haka ne ko ba haka ne ba? Kuma dubbannan mutane suka fito, kuma suna ganin wannan ranin da suka yi za su samu mene? Lada. Kun ga bambancin mu da su. Shi yasa a irin wannan gayyan tsiyan ba kwa ganin mu a ciki. To in aka zo wurin kuma dogaro ga Allah, shi kuma za a dogara mu annabi ne. Ilimin gane wannan da kyau. Alhali mu kuma Allah ya ce Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya san masa. Duk wanda ya dogara ga Allah, in dai mummuni ne na haƙiƙa, wallahi ba zai dogara ma annabi ba. Shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa aka taso, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk inda tawakkali yake, za ku ga Allah ne shi kadai. Kun ga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka kadai muke neman taimako. A suratul Mulk Allah ya ce qul huwar rahmanu amanna bi.
الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Shi ma.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Allah ya ce qul huwar rahmanu amanna bi, ka ce Allah mai rahama mun yi imani da shi. Wa alaihi tawakkalna, zuwa gare shi muka dogara. Fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Allah ya ce da wannan da sannu za ku san wanda yake cikin bata bayyananniya. Ana gane batacce na haƙiƙa lokacin da mutum ya kasa gane dogaro, ana dogaro ga Allah. Sarari kake gane batansa. Wani wurin Allah ya ce rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa hu.
لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Yace rabbul mashariqi wal magharibi shine ubangijin mafitowa rana, shine ubangijin mafadanta. La ilaha illa huwa, babu bauta da gaskiya sai shi. Sai Allah ya ce fattakhizhu wakila, riƙe shi ya zamo abin dogaro, ya kai mai kinkime mai nadi. Allah ake riko abun dogaro ba annabi ba. Wannan kuma ita ce aqidar mu, ita ce aqidar mu mu ƴan izala. Kuma wallahi no going back. A wani wurin Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Wa alallahi fatawakkalu, zuwa ga Allah za ku dogara, in kuntum mu'minina, in kun kasance mummune mai kinkime mai nadi. Da kai da mutanenka, in dai Allah kuka yi imani da shi, wallahi da Allah za ku dogara ba da annabi ba. Ba a dogaro ga annabi, ana dogaro da waye? Da Allah ne. Wannan ita ce aqidar mu, ita ce abin da makaranta a Qur'ani, ita ce abin da makaranta a sunna. Duk abin da kuma ba wannan ba, wallahi mun saba mashi. Shi yasa a wannan ayan kowa ta duba ta gani, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce hasbukallah, Allah ya isa maka. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, haka ma Allah ya isar ma duk wanda ya biyo ka cikin masu imani. Duk wani mummuni Allah ne ya isar masa, ba annabi ne ba, ba annabi ne ya isar masa ba. Shi annabi ya isar mishi da saƙon Allah ne, amma dogaro da taimako da badawa da hanawa ba shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana hannun waye? Yana hannun Allah ne. Sai kuma ya ce
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Na'am.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
Na'am.
وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haridul mu'minina alal qital. Allah ya ce haridul mu'minina alal qital, ka kwadaite da masu imani game da yaki, kwadaitar da su yaki, domin shi duk mummuni wallahi baya kyaman yaki.
Saboda abin da yaƙi ya ƙunsa. Yaƙi ta hanyar shi ake samun shahada, ta hanyar shi ake samun ganima, ta hanyar shi ake bambancewa, ake ba hammata iska tsakanin rundunan ƙarya da rundunan gaskiya. Ta yaƙi musulunci ke ɗagawa. Cutan mu aka yi, aka zare mana jihadi, shi sa musulunci ke fuskantar raini da challenge. A kowane lokaci za ka samu wani yanzu ya ga dama ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah, ya sa ƙur'ani a sokawai, ya yi kashi a kan ƙur'ani, saboda ba yaƙi. Inda yaƙi bai yiwuwa. Shi sa duk mummuni ta ga wai yaƙi ya shirya mata. Harzul mu'minina alal qital, kwadaitar da masu imani mai akan yaƙi. Ilimin gane wannan da kyau. Allah ya ce kai bai tsaya a nan ba. In yakun minkum 20 sabiruna, in a cikin ku akwai mutum 20 masu haƙuri, Allah ya ce ya galibu mi'atai, za su rinjayi kafirai, za su rinjayi kafirai 100. In dai aka ce ga masu imani 20, Allah ya ce to sai sun rinjayi arna 100. Kowane mutum ɗaya sai ajalin 10. Ku saurara, wa in yakun minkum mi'atun, idan a cikin ku akwai mummune guda 100, ya galibu alifan ko min alladhina kafaru, Allah ya ce za su rinjayi 1000 cikin wayanda suka kafirta. Kowane mutum ɗaya sai ya make mutum 10. Wallahi a yaƙin Mu'uta su 3,000 ne, arna sun kai su 200,000 da wani abu, wallahi sai da suka make su 200,000 da wani abu sai da suka make su. Kowane sahabi guda ɗaya yana ajalin mutum 60 da wani abu. Indai aka dogara ga Allah aka sallama, za a ga aikin Allah. Ku saurara, Julaibibi a filin yaƙi sai da ya ajalin kafirai, ya ajalinsu arna surin 10 wani abu ya kai su lahira, sannan suka kai shi lahira. Shi yasa ka ji Allah ya faɗa ana in akwai 100 sai sun rinjaye mai 1,000. Allah ya ce bi annahum qaumun la yafqahuna, domin su kafirai mutane ne wanda ba su da fahimta. Su duniya idan suna kan duniya ne, ku kuma fa idan kuna kan lahira ne. A filin yaƙin bambancin ku da su, za ku jiggata su, za su jiggata ku, amma ina bambancin ku da su? Su an kashe banza, an jiggata banza, ko kuma kuna neman lada ne a wurin Allah. In takunu ta'lamuna,
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون.
Na'am, wa tarjuna.
وترجون من الله ما لا يرجون.
Allah ya ce in takunu ta'lamuna, in kun kasance cikin wa'inda aka yi muku rauni, in kuna ganin sun jiggata, sun muku rauni, an karere wasu, an yanyanka wasu, an jijima wasu, wa innahum me ya'lamuna, ai su ma kun jiggata su, ai kun jiggata su, sun jiggata kun jiggata su. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah Ma la yarjun.
ما لا يرجون.
Bambancin ku da su, sun jiggata ku, kun jiggata su, sai dai ku kuna neman lada ne daga Allah, su kuma ba wannan suke nema. Bambancin ku da su ke.
Shi yasa kuka ji anan Allah ya ce bi annahum, domin su kafirai, qaumun la yafqahuna, mutane ne wanda su ba su da fahimta. Ya'lamuna zahiran min alhayat.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, su damuwarsu shine rayuwar duniya kawai. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, su game da lahira sun rafkan. In kika ga ke damuwanki duniya duniya, abin da ke da alaka da lahira ba naki. Alfijir na ketowa, rakatan alfijir ba da ke ba. Ila mun gane wannan da kyau. Sallan subahi sai dan da kyar. An gama sallan subahi, salatul inshira ba da ke ba, salatul duha ba da ke ba, sannan da rawatib ba da ke ba, sallan ma kina mata hawan feda, kina mata sanda, amma da zaran an ce ga duniya jikinki yana rawa, wallahi aqidan kafirai kike kai. Wallahi ba aqidan musulmi kike ba. In musulmi ne rige-rige ne, gaggawa ke. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Sai ya ce Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa neman gafarar Ubangijinku, wa jannatin, sannan ku yi gaggawa zuwa neman aljanna, arduha samawati wal ard, wanda faɗin ta faɗin sammai da kasai ne, uiddatil lil muttaqin, an tatalamma masu jin tsoron Allah. Amma su kafirai ana sai Allah ya zare musu fahimta, sai ya ce bi annahum, domin su qaumun la yafqahuna, mutane ne wanda ba su da fahimta. Ayan ƙarshe.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 2000. وإن يكن
Ya galibu mi'ataini ko?
يغلبوا 200.
Wa in yakun minkum
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
Sai dai
والله مع الصابرين.
Allah ya ce al'ana haffafa Allahu ankum, amma a yanzu fa ku sani Allah ya sauwaka mu. Wa alima anna fikum da'fan, Allah ya san cikin ku akwai masu rauni. Maimakon da kowane mummuni guda ɗaya ya make guda 10, sai Allah ya ce fa in yakun minkum mi'atu, idan a cikin ku mummune akwai mutum 100 sabiratun, wanda suka kai matuƙa wurin haƙuri, ya galibu mi'atai ne, za su make 200 ne yanzu. Yanzu an sawwaka muku. Wa in yakun minkum alfun, idan cikin ku akwai mummune mutum 1000, ya galibu alfaini, za su make 2000 ne. Allah ya ce amma bi iznillahi, shi ma da izinin Allah. Can da aka make da izinin Allah, nan ma da aka yi sauƙin da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Domin wani wurin ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Shi ma ya magana yake?
والله مع الصابرين.
Allah ya ce kam min fi'atin qalilatan, nawa ne kaɗan suke make masu yawa, galabat fi'atan kathiratan bi iznillah, nawa ne kaɗan suke make masu yawa da izinin Allah. Sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kenan a filin yaƙi, a rayuwa gaba ɗaya, mafitar rayuwa bai wuce abubuwa guda biyu ba. Abu na farko, tawakkali ga Allah, nuna ba wanda ya isa saiwa sai Allah. Sanda jarabawa ta zo kuma ka yi haƙuri, ka samu mabuɗin cin nasara a rayuwa. Jama'a, Allah ya ba mu nasarar rayuwa, ya sa mu gama lafiya. Abin da muka dai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, program ɗinmu zai canza. Program ɗinmu zai canza. Akwai yar siyasa za ta yi aure. Yar siyasa, Safiya Yasir. Yawwa, gila mun gane. Safiya Yasir. To Allah ya kai mu ranar Juma'a, tun ƙarfe 9 za a fara program a waje a wannan wurin. Wannan mimbara a ranar Juma'a ba namu ba ne, Nisa'u Sunna sun yi taking over. So za su yi karatuttuka in Allah ya yarda, tun daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11. Sannan aka gama, su kuma maza za su ɗora, su kuma har ya zuwa liman. In Allah ya ƙaddara ya yarda, ina muku albishir, ranar Asabar kuma da safe Sheikh Kabiru Haruna Gombe zai muku wa'azi ana.
In Allah ya yarda, wala Allah ila ranar Juma'a ma da shi za mu sallah ana. Saboda haka akwai program a jere za a yi su. Sannan ranar Alhamis a wannan filin shi kuma akwai walima na mahaddata su biyar. Akwai Abubakar Yasir, akwai Safiya Yasir, akwai Aisha Yasir, akwai Usman Yasir, akwai Umar Yasir. In Allah ya da za a yi walimar sa a nan ranar Alhamis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai, ni na manta ku bani.